Bismillahirrahmanirrahim. Nurul Rahman, kashi na 18. Har ta gama abin da za ta yi a ɗaki ta kwanta, Fayaz bai shigo ba, don ita ma hakan take so. Ta yi addu'a ta kashe fitilan ɗaki ne ta ji an kunna. Tashi zaune tai tana bin sa da kallo. Hawowa gadon ya jawo ta jikinsa, bata ce ba uffan, ta yi luf akan faffaɗan ƙirjinsa. Hular kanta ya cire, ya ga gashinta a kwance, alamun ta wanke ta gyara. Dago fuskanta ya ga idanunta a lumshe, wanda ya nuna masa tana jin daɗin shafa gashinta da yake yi. Lips ɗinta ya kama ya fara biting a hankali kafin ya fara kissing ɗinsa passionately. Entrance yake nema gaba ɗaya. Ba musu ta fara kissing ɗinsa, ita ma tana bashi daman aika mata saƙon da yake buƙata. A hankali ya kamo tongue ɗinta yana licking kamar ya samu sweet. Ƙamshin Clove toothpaste ɗinta ya yi masa sallama. Ba ta san lokacin da ta saka hannu ta kama wuyansa ba kamar yadda ya tallaɓo ta, don ita kanta tana enjoying moment ɗin saboda Fayaz good kisser ne. Hankali yake jawo da hannunsa a wuyanta yana shafawa. Lips ɗinta ya cika ya fara biting ear tips ɗinta yana neman sweet spots ɗinta. Wani a da ta yi shine ya tabbatar masa da ear ɗinta shine sweet spots ɗinta. A hankali yake biting yana licking, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yake mata ba. She can't remember feeling this good. Neck ɗinta ya kamo ya bi a hankali yana bata smooches. Ɗago da haɓar ta ya saka idanunsa cikin nata, ita ma bata yi yunƙurin ɗauke nata ba. Kallon cikin idanunta yake kamar yana so ya ɗauko wani abu kafin ya sa hannu ya janye spaghetti hand ɗin nightie ɗinta cikin jikinta. She's not ready for this and she ain't gonna do this, not now and not with Fayaz. Da sauri ta riƙe hannunsa tana girgiza masa kai. Ganin bata amince masa ne yasa ya cika ta ya zauna a bakin gadon ya juya mata baya. Ganin kamar bata kyauta masa ba ne yasa ta rarrafo inda yake ta dafa shi. Jiya kamar ta ƙara taso masa da abin da yake damunsa, an soyayyar ta yake nema ba jikinta ba, don haka ya tura hannunta ya tashi a gurin yana zuwa yana cewa, "Ina zuwa." Fridge ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi, tunda ya ɗaga goran bai sauke ba sai da ya shanye. Ji yake kamar kar ya koma ɗakin dan yau ɗaya dai yana jin mugun lust a kanta, amma ba zai bari feelings ɗinsa su yi getting better of him ba. Ya daɗe a wajen don har ta cire rai da zai dawo ta kwanta ta ji ya murɗa handle ɗin ɗakin ya shigo. Kwantawa ya zo gefenta ya juya mata baya. Juyawa tai tana facing bayansa ta ce, "Fayaz, ka." Da sauri ya jawo ya saka ɗan yatsansa akan lips ɗinta ya ce, "I know I can control myself, trust me. And ban yi fushi da ke ba, and I thought kin yi barci ne, kar na dame ki. And kuma na san akwai stress na abin da ya faru a tare da ke, so sleep." Idanunsa take kalla, shi ma nata yake kalla, bai ɗauke idanunsa ba. Jawo ta yi jikinsa ya ce, "At least let me cuddle you to sleep." Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba, Fayaz kuwa ya daɗe kafin wani abu wai shi bacci ya zo ya awon gaba da shi. Tana kiciniyar haɗa musu abin kari ya shigo kicin ɗin cikin shorts. Sanye ya ganta cikin rubber pencil gown wanda ya fito da duk wata ƙirar ta mai ɗaukar hankali, kanta in a bun. Ƙarasa shiga cikin kicin ɗin yayi cikin sanda ya zagaye waist ɗinta da hannayensa dan ya jawo ta jikinsa ya ɗora haɓarsa kan kafaɗarta. Cikin raɗa ya ce mata, "Good morning, sweetheart." "Morning," ta ce ba tare da ta juyo ba, don duk lokacin da ta ji saukar wani sassi jikinsa a nata ba ta iya misalta yanayin da take tsintar kanta. "Me aka haɗa mana ne?" "Ban ma fara ba," ta bashi amsa tana, "Ina ƙoƙarin yi ne." Jo da ita ya jingina ta da jikin sink ya ce, "Ashe ladan bai wuce ni ba, to me zan kama miki?" "Abu da yawa, dan na ga alamu baka kwana gidan nan with the way yayi kura, baka kwana gidan nan with yayi kura. Yanzu dai ka fara wanke dishes ɗin can da na haɗa, after mun gama sai na yi shara ka yi mopping." Kissing idanunta na dama yayi ya ce, "Dole, your wish is my command, and yes, na kasa kwanan gidan ne saboda baki cikin sa, na yi sa ne saboda marayi ni da ke a ciki, amma yanzu tunda kin dawo I won't mind taya ki aiki don ko school bana zuwa." "That's good," ta bashi amsa ta kwashe don fara aikin da ke gabanta. Bayan sun gama ne sun karya ya kalle ta a nitse ya ce, "I'm listening, yanzu faɗa min abin da kike ɓoye min." Wasa ta fara yi da yatsunta ta ce, "Ni babu abin da nake ɓoye maka." Kada finger sai ya ce, "No habibti, just tell me, na san kin ɓoye abubuwa da yawa da baki so na sani and I respected that. Amma yanzu you'll have to tell me who was texting you and who was the woman. Ki faɗa min ko wace, zan hukunta ta sosai tunda ita dai shedaniyar zuciya ne da ita." Da sauri ta toshe masa baki da hannunta ta kaɗa masa kai. "Ka yi shiru, don't say anything further. Yaya Nas shine yake tura min text a lokacin da ni kuma na ce masa idan ya ƙara zan faɗa ma Abba. So shine ya daɗe bai tuwon ba. Ban ji muryar, ban sake jin ɗuriyarsa ba, and he was threatening me akan zai maka a wani abu, ni kuma bana so na tada maka hankali, shi yasa ban faɗa maka ba." Lokaci ɗaya ta ga yanayin fuskarsa yana canzawa zuwa ɓacin rai. "Amma me yasa baki faɗa min ba? Saboda me zaki ɓoye min babban abu haka? Da a ce tun fara kin faɗa min, this couldn't have happened. And wace ce matan? Bana son ki ɓoye min."
Sanin ɓoye masan bashi da amfani yanzu yasa ta ce, "Lokacin da muka raba a makaranta, na zo shiga aji, Umma ta kira ni ta ce na je na karɓo mata sako bayan container. Na je, ina zuwa na ga wasu mutane, they asked me ko ni ce Nur, and suka bugar da ni, wanda ban farka ba sai a gidan da aka ajiye ni. Dan nan ne nake sanin cewa Umma ke taimakon na yana saboda ba ta so na da kai. Ita ta taimaka sa har biza ta aiko akan ya bar ƙasar da ni, kuma ita ta sanar da Yaya Nasir za a yi tracing layuka na, so ya yi get rid of them, he told me. Sannan ba gaskata ba sai da na ji muryarta a waya suna magana da Nas ɗin." Tafi ya fara da hannunsa yana cewa, "Wow, wow Nur, wow. Yanzu na fahimci abin da yasa kika ture ni da daddare, saboda kina so ki rabu da ni, and baki tsaya a nan ba sai da kika yi ma mahaifiyata sharri. Wow Nur, kin iya tsara zance, saboda I almost believed. Wannan matan, kisan yadda ta nuna damuwa akan batanki, ko 'yarta iya abin da za ta yi kenan. Kin san har da ita ake taimako gurin neman ki, amma abin da zaki saka mata da shi kenan. Zan ɗauki komai amma ban da wannan." Jiya zai bar falon muryarta ta katse shi da ta ce, "You can choose not to believe me, amma na san ai za a ga Yaya Nasir, kuma ba zai bari ya ci wahala shi kaɗai ba. Sanar da kake faɗan haɗawa na yi don na rabu da kai, ai ba sai na haɗa ba, dole ne na rabu da kai, saboda ai ka san a yadda aka yi auren mu ni ba zan zauna da kai ba. Mahaifiyarka na son cutar da ni. Allah kaɗai san me za ta sake shirya min bayan wannan. So ka kwantar da hankalinka, ni ba zan taɓa mata sharri ba domin na samu biyan bukatuna. Allah shaida na ne, and you can't change the fact that she helped Nas, kuma na ki faɗawa ne saboda su Abba da kai." Bai kuma sauraron abin da take faɗa ba, saboda idan ya ci gaba kwakwalwarsa za ta tarwatse. Ɗaki ya je sako kaya ya fita a gidan baki ɗaya na ta saƙa da warwara, dan shi ya tabbata mahaifiyarsa ba za ta yi abu makamancin wanda Nur ke zarginta da shi ba. Diya da ta ita kuwa, sai dai akwai misunderstanding a cikin lamarin. Kai tsaye gidansu ya nufa. Ko da ya shiga falon, mahaifiyarsa na zaune, Daddy na ɗauke da jakan da zai fita, Udaisa kuma na shirin tafiya makaranta. Kallonsa Umma ta ce, "Kai kuma ina ka kwana jiya?" "A'a, in banda abinki Kaltume, yana da gidansa fa," cewan Daddy. Zama ya ce, "An ga Nur?" Da sauri Udaisa ta aje handbag ɗinta ta ce, "Dan Allah brother, yaushe?" Daddy ya tambaya da murnarsa da ta kasa ɓoyuwa. "Jiya," ya ba su amsa, idanunsa kan mahaifiyarsa yana son ya ga reaction ɗinta, amma ya kasa gano komai face farin cikin da yake bayyana kan fuskarta. Tana cewa, "Ya kuma baka kawo ta ba? Hope babu damuwa, ba abin da suka mata?" "Kai Allah, alhamdulillah. Ba na faɗa maka za a ganta ba? Ai Allah maji roƙon bawansa ne. An kama su?" Taya ma zan ce Nur zai yi making sense? Kada kai ya ce, "Ba a kama su ba, amma an san wane ne Nas. Nas ne ya sace ta da taimakon wata." "Ya ilahi, duniyar nan ina za ki da mu yanzu? Shi Nasir abin nasa har ya kai haka? Wace ce ke taimaka masa ɗin?" Daddy ya tambaya. "Ban sani ba Daddy, shi yasa yanzu main aim ɗina shine a kama Nasir ɗin." "Allah ya kyauta, bari idan na fita zan biya na yi ma Alhaji Muktar barka." Bayan fitar Daddy ne Udaisa ta ce, "Brother, Nur ɗin na gida?" Kaɗa mata kai da zumuɗinta ta ɗauki kaki tana cewa, "Bari na je, na fasa zuwa school ɗin." Sai da ya zama ɗakin daga shi sai Umma, ya ce, "Umma, kina da masaniya akan ɓatan Nur?" Dab gabanta ya faɗi, amma ta tattaro jarumtarta ta ce, "Wani irin magana ne haka Fayas?" "Ni ma abin da na ce kenan, wai Nur ta ce min ta ji muryarki a wayan Nasir, an ya faɗa mata ke ce kike taimakon sa." Salati ta saka kafin ta fara kuka, "Wiwi, yarinyar nan duk da abin da ta min, amma haka nan na danne na karɓe ta hannu biyu nake nuna mata ƙauna, amma da abin da za ta saka min kenan." Wiwi ta ci gaba da riskar kukanta tana cewa, "Ban tsane ta ba babu dalili ba. Tashi mu je gidan nata, sai ta faɗa min yaushe aka yi hakan wallahi." Kama hannunta ya zaunar da ita ya ce, "Umma, calm down, na san kawai misunderstanding ne, kuma zan kama Nasir ya yi clearing komai." Haka kawai ya ji wani zafin Nur a cikin zuciyarsa. Lokacin da Ummi ta kira Nasir ta ce ya dawo gida ya confessing, kiri da muzu ya ce shi kuma bai game da shi gida ba, saboda ya san Abba sai ya kusa kashe shi. Babu magiyar da bata yi masa ba, amma ƙarshe ma sai ya kashe wayar baki ɗaya. Yana tashi kai tsaye gidan da ya aka ajiye Nur captive ya tafi. Kiran lambar Riya yake cike da bala'i faransa, dan idan ta ga bai karya ta ba to ba ta da rabon wahala ne. Yana isa gidan ya tarar da Daniel ya yi jigum a bakin ɗakinsa yana zulumi, don ya san tabbas yau kashinsa ya bushe, musamman idan ya tuna irin warning ɗin da Nas ya bashi akan Nur. "Follow me," shine abin da Nas kawai ya ce masa, ya shiga cikin gidan yana kwalawa Riya kira. Zaune ya tarar da ita ƙasa, idanunta ya yi ja, kanta kuma ɗaure da bandage. Binciko ta ya miƙar da ita ya ce, "Just tell me ta yadda aka yi Nur ta bar gidan nan. A ƙarfi dai na san kin fita, ko ta yaya hakan ya faru, karki min ƙarya." Murza idanunta da ya sha pepper spray ta ce, "Haba Nasir, kai ko halin da nake ciki baka gani ba, zaka wani cakumo ni? And da kake zancen tafi ni ƙarfi, yar dambe ce ni? Ina cewa da kanka kace she smart.
To, she played her card. Ni da na san haka ne da ban tsare maka ita ba, tunda duk abin da na yi baka gani ba. Ƙarshe ma an barin da fashashen kai. Daga cire mata handcuff ta yi sallah fa ashe daga gefen bedside drawer ɗin nan da ƙarfe, sai ji nake gan ta buga min shi. Karfen da ta shafa ma jan ink ta nuna masa, ta ce, "Ka gan shi? Ba jini na ne nan a jiki. Dan da ta kwaɗa min sai da na fara tunanin ta kashe min ƙwaƙwalwa." Hankaɗe ta yi ba tare da ya karɓi karfen ba ya ce, "Ba na son exaggerating." Juya ya kalli Daniel ya ce, "And where were you when all this took place? And if you dare lie to me, you won't find it funny with me. Now talk." Da zaro idanu Daniel ya ce, "Sir, Madam Ria can testify for me. She sent me. Abi Madam Ria, no be so it take happen?" Ah, ah, if not, sir, what's so mighty about Madam Nur? Nothing. I fit use one hand kill her. Banzan kallo na sai bishi da shi kafin ya ce, "Get out before I lose it." "Sorry, sir." Jiya ya fita yana juyar da al'amarin ya faru. Kallon sai mayar kan Riya ya ce, "Ke kuma ina kika aike sa?" Ƙara sautin kukan ta ta ce, "Pad nake so mana zan sa. Zan ta zama ina tsiyaya haka ne? Ka ajiye ni a gida ka ƙi dawowa." Tsaki ya ce, "Za ki iya tafiya, amma ki tabbatar cewa abin da kika faɗa min shi ya faru, sannan bana son na ji maganan cewa within 3 weeks ɗin nan mun haɗu." Bai gama jimamin saƙon korar da aka aiko masa daga gun aiki ba, kiran Umma ya shigo wayarsa. Rejecting ya buga uban tsaki, amma hakan bai hana ta ƙara kiransa ba. Cike da bala'i ya daga ya ce, "Me kuma kike buƙata, old fox? Ki rabu da ni don Allah, idan kuma ba wani bala'in kike son jawo wa kanki ba, don wallahi aka kama ni ke ma kin shiga hannu." Cikin bacin rai ta ce, "Kada ka sake ka faɗa sunana. Just simple Nur ka kasa kula da Nur. Simple Nur ka kasa kula da ita, gashi ta gudu, me kake tunani? Kai ni ba ma wannan ba. Dan ba na son abin da zai taɓa Fayaz, an sanin da hannuna a cikin wannan abin zai yi breaking ɗinsa sosai. So yanzu ba dogon zance ba, ina so ka yi ka sani cewa you've tracked full and kana dab da shigowa." Hannu ya saka ya cire layi, ka sa hannu ka cire layukan ka, ka kashe wayanka, ka san inda dare maka yanzu ba sai an jima ba. A bakin daɗin Fayaz nake ji yanzu nan ana cewa an yi tracking gidan da kake. Ai ba bai ma jira ƙarshen maganar ta bai kashe wayar, ya cire layukan ya taune. Ko ta kan Daniel da yake tambayar sa lafiya bai yi ba, ya figi motarsa a 100 ya bar gidan. Da mamaki Daniel ya bi motar nasa kallo har ta ɓace masa, gashi bai san dalilin da ya sa ogan nasa fita a 100 ba. "Na your problem, sir, not mine. No, your attitude dey pain me, but I no get mouth to talk. I mean, who my father be? I want make this gate man contract finish first. You see how I will deal with you. Nonsense. See as he work like a living robot. His face show, his so no she no shine." Tsaki yayi yana mai ci gaba da baccinsa na asara. Ga mamakinsa sai jiya ana ta buga gate ɗin gidan kamar za a balla. Yana ji ya san babu lafiya. Tashi da mugun tsoro ya leƙa don ganin su wane ne. 'Yan sanda biyar ya gani tsaye, wasu na mota. Koma ya ɗora hannu a kai ya ce, "I'm dead, I don finish. So sir knew this is going and he heartlessly ran away without giving me a hint. Oh Jehovah, here is Daniel, have mercy on me. I promise to do more charity." Yana ƙoƙarin guduwa ya ji an riƙe masa kwala. Jiwa ya ga already 'yan sanda biyu sun hauro, ɗayan ya buɗe ƙofar, sauran biyun sun shigo. Babban ɗan sanda ne ya umarci mutum uku da su shiga su duba Nasir. Daniel wanda tsoro ya yi wa ɗiban kwaki, Fayaz ya kalla ya ce, "Kai, ina oganka?" Cike da rudewa ya ce, "Sir, no Hausa, only Igbo, Pidgin and English, but no Hausa at all. I only know ubanki and uwarki." Mari Fayaz ya ɗauke shi da shi ya ce, "Uwarka da ubanka dai, where is your boss?" Dafe da kuncinsa ya ce, "Oh, you are talking about Nas, sir, Sir Slapper, Sir Slapper, my oga just left like some while ago. He never tell me wetin dey sup." Dafa Fayaz babban jami'in yayi ya ce, "Kwantar da hankalinka Fayaz, za mu tafi da shi station, zai faɗi inda Nas yake da kuma masu taimaka musu." Cikin gidan Fayaz ya shiga yana mai bin ko ina da kallo don ji yake zai iya ganin Nas a gurin. Ɗakin da aka kulle Nur ya shiga, da ganin handcuffs ɗin ya san a nan aka kulle ta. Ya so ya kama Nasir da hannunsa da babu wanda zai hana sai masa lilis na bala'i. Hannayensa da ya sa ya taɓa masa mata sai ya ɓaɓɓalla su. Amma babu komai, za su haɗu ne. Yana ƙoƙarin fita daga falon gidan ne ya tiris, juyawa yana kallon gidan sosai don ya yi masa familiar. Ji yake kamar ya taɓa ganin gidan a hoto, amma a ina? Ganin bashi da amsar tambayar sa yasa ya fita yana mai ƙara juye-juye a cikin gidan. Gida yana barin station ɗin kai tsaye ya shiga falo, zaune ya tarar da ita tana karatun Alkur'ani. Bai katse ta ba ya shiga don watsa ruwa. Tunda suka yi su rikicin nan kowa yake rayuwarsa, don ba ƙaramin fushi take da shi ba, musamman ga maganganun da ya jefe ta da su masu zafi.
Already ta haɗa masa abincin rana, don haka tana idar da karatunta ta tashi za ta shiga ɗaki. Tana ƙoƙarin shiga yana fitowa a nashi ɗakin wanda yanzu ya koma da kwana. Bata kalle sa ba, shi ma bai kalle ta ba, ya wuce don zuwa cin abinci. Taɓa baki ta yi bayan ta shiga ɗaki ta ce, "Ƙaryar fushi kake tunda har zan yi abinci ka ci." Zama ya adani yana tunanin rashin zuciyarsa na ƙin cin abincinta. Ƙara tunatar da zuciyarsa ya akan yana ci ne saboda kar a yi asararsa. Bayan ya gama cin abincin ya yago ɗan ƙaramin note ɗin da ya ajiye mata da pen ya rubuta "Na fita", ya liƙa jikin TV ya fice. Tsintar kanta ta yi da murmushi lokacin da ta tsinci note ɗin a fili ta ce, "Kayi ka gama." Cirewa ta yi ta saka cikin ɗin waɗanda ta saba cirewa. Bayan sati 2 da dawowar Nur ta koma makaranta, Nasir kuwa ana kan binciken gano inda yake, ana alhamdulillah suna samun ci gaba, wanda da taimakon Daniel wanda ya sha interrogation ya dan faɗi abin da ya sani, wanda ya ƙara taimaka musu wajen bincike. Ya sanar da su akwai Big Madam wadda bai san wace ce ba. Gaban Fayaz sai da ya faɗi lokacin da ya ji haka, amma sai ya cire duk wani tunani a ransa yana addu'an Allah ya sa wannan Big Madam ɗin ta shiga hannu ya bata mamaki. Yau ma kamar kullum ta fito da shirinta na zuwa makaranta. Zafin namansa ya fisgo ta lokacin da yake ƙoƙarin fita ya ce, "Ba na hana ki zuwa makaranta ba, amma baki ji ko?" Tura hannunsa ta yi ta basa wani kallo ta ce, "Bana tunanin kana da damuwa da zuwa makaranta ta, after all rayuwa ta ce ba ta kowa ba." "Au, haka kika ce? To bari ki ji, kina zuwa a banza ne dan na ɗauke miki shekara ɗaya tun lokacin da kika ɓata, tun da ke ana gane miki rayuwar ki, ke baki gani. Bana son matsala fa." Da saurinta ta sha gaban ta cewa, "Ka tambaya da ka ɗauke min shekara?" Cike da tashi kalar masifan ya ce, "Ina da ikon yin haka, an na yi abin da yake daidai, an idan har ni mijinki ne to ban yadda ki fita ba dan ƙara zuwa makaranta sai abin nan ya ƙare. Idan kuma kin rena ni to ki je." Ficewa yayi ba dan yana jin daɗin abin da yake mata ba, amma Nur kwata-kwata taurin kanta yayi mata yawa, zuma ce sai an ci ta da wuta. Kuka ta koma tana tarabta lokacin da ya fita a gidan. Tana tsaka da kuka ta ji ana mata knocking. Banza ta yi da mai knocking ɗin sai da aka yi ta yi babu kakkautawa. Goge hawayenta ta yi ta buɗe ƙofar don ganin wane ne. Ganin wanda ke tsaye ne ya sa ta ce, "Kin zo ne ki karasa aikin da yayanki ya kasa gamawa ko menene kuma ya kawo ki?" Dafa ƙofar Farhana ta ce, "Please no, dan Allah, I'm not here to fight." Ba tare da ta matsa a bakin ƙofar ta ce, "Dan me kika zo min?" Bare da ce idanu Farhana ta yi wanda ya suka ciko da kwalla da nadama ta ce, "Nur, look, na san na miki ba daidai ba, kuma na yi nadama tunda nake shine abu ɗaya wanda na yi miki, kuma na yi ne saboda son zuciya. Kisan yadda nake son yaya, I couldn't help myself. Sannan abin nan ya zo ya sake faruwa. Dan Allah let me in, I think I can help." Binta ta yi da ido tana kallanta kafin ta matsa mata don ta shigo din. Zama ta ce, "Ina jinki." Gyara zama Farhana ta ce, "Ke yar uwata ce Nur, kuma ni mai laifi ce gare ki. Na miki laifi mai girma wanda na san zai yi wuya ki yafe min, amma ba zan daina neman yafiyar ki ba har sai lokacin da kika yafe min din." Jakar da ta buɗe ta ɗauko wata 'yar ƙaramar paper ta ce, "It's hard to do this, da wuya, amma idan har na taya shi ɓoyewa rayuwarsa ce za ta lalace. Kuma duk yadda naka ya ɓaci naka ne. Ba zan ce ki yafe masa laifukan da ya yi miki ba saboda bani da wannan right ɗin, amma Nur, criminal on the run ba ƙaramin abu ba ne ga mutum. Shi yasa na zauna na yi tunani na ga idan na ɓoye cutar da shi nake, wanda ya dawo ya karɓi punishment ɗinsa." Mika mata ta ce, "Sabon layin yaya Nas ne, ɗazu da safe ya kira Ummi, kuma yana area ɗin Kuntau. Gobe da safe yake shirin tafiya Lagos. Ban faɗa wa Abba ba saboda duk bacin Ummi mahaifiyata ce, kuma na san Abba ba zai mata da kyau ba." Tashi Nur ta yi za ta tafi, tashi ta yi za ta tafi, Nur ta kira sunanta ta ce, "Farhana, tsaya mana, ko yanzu fa kika zo?" Zama ta yi murmushi dan ta san alamu ne na Nur ta yafe mata. Ta jima gidan Nur ɗin, duk da yadda Nur ta so ta ci gaba da fushin da ita kasawa ta yi. Text ɗin number ta yi ma Fayaz da kuma details. Yana zaune a ɗakin Umma tana cewa, "Ka yarda da auren Udaisa shikenan fa, daɗin ka ba zai ce komai ba. Amma na ga alamun ka fi son zama da matar da za ta kalle ni ta yi min sharri." Kuka ta fara tana cewa, "Har yau abin nan yana min zafi Fayaz. Ka nuna min na haife ka ta hanyar auren Udaisa." Ganin Umma ba za ta daina tafiya on and on ba ne akan Udaisa yasa ya rufe bakinta ta hanyar cewa, "Na yarda Umma, amma ki ban lokaci." Da sauri ta goge hawayenta ta ce, "Da gaske kake Allah?" Kaɗa mata kai ya alamin idan ya san idan ba hakan ya yi mata ba, ba za ta taɓa daina blackmailing ɗinsa emotionally ba. To masu sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni a gaba domin jin yadda za mu kaya. Mu kwana lafiya.